الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkanmu da hallara wannan majalisi namu da ke masallacin tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi ta'ala alai a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi, don ci gaba da karatunmu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Muna almuru na Talata, 6 ga watan Safar, shekarar hijira 1443, wanda yake daidai da 14 ga watan tara, miladiya shekara 2021. Muna karatu ne a babin da yake magana akan hukunce-hukuncen sallar jama'a da kuma limanci. A karatunmu na wancan sati mun tsaya akan gabar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da malam ya kawo, wanda annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tantance wanda ya cancanci ya ja mutane sallah. Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa fa a'lamuhum bis sunnah, fa in kanu fi sunnati sawa'an فأقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما أو سنا. ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. رواه مسلم. Wannan hadisi mun yi bayani akan sa gwargwadon hali. Babban saƙon dai shine limami ana gabatar da mai ilimi, wanda ya fi ilimi shi ake gabatarwa. Mafi girman ilimi, ilimin Alkur'ani. Idan sun yi tarayya akan sanin Alkur'ani, to wadda ya fi sanin sunna. In sun yi tarayya akan haka, to kuma wadda ya riga hijira, kamar da hadisin ya nuna, sai wadda kuma ya riga musulunta. Muka ce a mu yanzu da ba masu hijira ba ne, kuma ba waɗanda suka musulunta ba ne ba, to sai a yi la'akari kuma da shekaru, tunda ya zo a cikin hadisin fa aqdamuhum sinnan, wanda yafi kuma shekaru. Amma dai abu na farko da za a duba shine ilimi. Ba a limanci ba tare da ilimi ba. Sannan malam ya ce wa yanbaghi an yataqaddama al-imamu wa an yatarassa al-ma'mumuna wa yukammilu as-saff al-awwal fal-awwal. Malam ya ce wa yanbaghi, kuma ya kamata, an yataqaddama al-imamu, liman ya wuce gaba, ya zama liman shine a gaba, mamu kuma suna baya. Wannan shine asali kuma shine sunna. Mamu baya wucewa gaban liman sai idan akwai matsi, akwai larura da ta hukunta hakan ɗin. Kamar a ce bayan liman ɗin ya cika, ba masa tsinke ta baya, dole sai dai a je ta gaba. Nan ma malamai suka sharɗanta ya zama tsakaninsa da liman ɗin akwai wani abu kamar gini ko hanya ko ruwa, kar ya zama kawai ya je kuma ya sha gaban liman ya masa kamar sutura. To amma hakan ma bai yiwuwa sai idan akwai larura. Matukar akwai gurbi a baya, mutum ya je gaban liman ya yi sallah, sallarsa ba ta yi ba. Wajibi ne, ba kamar yadda mala ya ce bayan bagi ya kamata, wajibi ne mamu ya kasance a bayan liman sai inda larura. Wa an ya tarassal ma'amumun, sannan kuma mamu su harhaɗe. Ya taras shine su harhaɗe, at-tarasu fi saf shine su harhaɗe, su toshe duk wata kafa, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci mala'iku cewa su yi sahu kamar yadda mala'iku ke sahu. Annabi alaihi salatu wasallam ce ala tasufuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha? Qalu ya Rasulallah, kayfa tasufful mala'ikatu? Qala yatimmuna as-sufuf al-awwala wa yatarasawna fi as-saffi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, Yanzu ba za ku yi sahu kamar yadda mala'iku ke yin sahu ba a wajen Ubangijinsu? Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, yaya mala'iku kuma ke yin sahu wajen Allah? Sai ya ce, yatimmuna sufufal uwala, suna cika safun farko, suna fara cike safun farko, wa yatarasawna fi saffi, sannan kuma suna har haɗewa a sahu, ba sa barin khalal, ba sa barin buga ko wata kafa tsakanin mutum da mutum. Da haka a nan za mu fahimci siffofi guda biyu. Siffa ta farko shine ya zama an bi sahu an gama da na farko sannan na biyu. Malam zai yi magana a kansa a gaba ta gaba. Siffa ta biyu kuma shine ya zama an harhaɗu, an harhaɗu, jiki ya haɗu da jiki. Wannan shine ma'anar safu, kuma shine ma'anar a toshe kafa, kuma shine ma'anar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tadharul furujati lishaitan, kar ku bar ainihin wato kafofi, kar ku bar waɗansu abina kafofi wa shaiɗan, kar ku bar buga wa shaiɗan yadda zai shiga tsakaninku. Ko kamar da ya zo suddul khalal, ku toshe duk wata kafa, ba a son shaiɗan ya dinga ratsa tsakaninku. Wannan toshe kafa ɗin yana yiwuwa ne kamar yadda masana safu suke bayani cewa shi wannan haɗa jiki yana yiwuwa ne ta hanyar idan kowa ya tsaya gwargwadon faɗinsa. Kuskuren da ake samu a safu ya zama jiki bai haɗu ba shine idan wani ya tsuke ƙafafunsa ƙasa da faɗinsa, ko kuma ya buɗe ƙafafunsa sama da faɗinsa. Daga lokacin da ka buɗe ƙafafunka sama da faɗinka, to duk wanda ya haɗa ƙafa da kai ba zai yi ya haɗa kafaɗa da kai ba, domin ƙafarka ta riga ta buɗe, kafaɗarka za ta zama a ciki. So duk sanda ƙafarsa ta haɗu da kai, to kafaɗarsa ba za ta haɗu da kai ba. To amma idan ka tsaya daidai faɗinka, to yana haɗa ƙafa da kai, to ya haɗa kafaɗa da kai, saboda ƙafarka bata buɗa ba kuma bata yi ciki ba. To in kowa zai yi haka a sahu, to za a samu wannan siffar da ake buƙata ɗin a taras. Sannan kuma wa yukammilu saffal awwal fal awwal. Malam ya ce sannan kuma sai su cika safun farko, fal awwal sannan na farko, fal awwal sannan na farko, sannan na gabansa. Na nan al awwal fal awwal, ma'ana safun farko yanzu shine al awwal na farko, sahu na biyu shine awwal na biyu, sahu na uku shine awwal na uku. Yawwa, don haka ma'ana dai a cika sahun farko sannan na biyu. Ba a ƙirƙiran sahu na biyu sai idan sahun farko ya cika. Idan sahun farko bai cika ba, to kuskure ne, ya saba wa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙirƙiri sahu kuma wanda ban a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa atimmu saffal muqaddam thumma alladhi yalihi, fama kana min naqsin falyakun fi saffil mu'akhkhar. Ku cika sahun gaba, thumma alladhi yalihi, sannan sahun da ke biye da shi. Fama kana min naqsin, abin da duk zai faru na tawaya, falyakun fi saffil mu'akhkhar, to ya faru a sahu na baya. Haka za a samu tawaya, wani sahu bai cika ba, to ya zama shine sahun baya. Amma ba a son a ga sahu na biyu alhalin kuma na farko bai cika ba. So waɗanda suka ƙirƙiri sahu na biyun nan, to sun saba wa sunna, sun ƙirƙiri sahu a daidai lokacin da bai halatta musu su ƙirƙiri wannan sahu ɗin ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni da cika sahun farko sannan wanda ke biye da shi. To da wannan zaka ga kuskuren da yawa daga cikin waɗansu, sai ka ga shigar gaggawa takan sa wani sai ya shiga sallah a sahu na biyu ko sahu na uku saboda shi ya fi kusa da shi. A yana ganin idan ya ce bari ya tafi ya je ya shiga sahu na farko, musamman irin waɗannan masallatayyan masu faɗi, to yana ganin kamar za a ɗago daga ruku'u bai samu wannan raka'ar ba.
Da haka sai ya yi ruku'u, sai ya kirkiri sahu, ko kuma ya biye wanda suka kirkira sai ya shiga cikinsu, sai ya kabbara kawai. To wani sau da yawa a garin ƙoƙarin lada ake rushe wani ladan kuma, domin darajar da ke cikin sahun da yake gaban ba daidai ma take da darajar da ke cikin sahun da kake cikin ba. So matuƙar za ka samu dama da za ka wuce sahun da yake gaba, to ai ka samu raka'a ɗaya a sahun da yake gaba ya fi ka samu raka'a biyu a sahun da ke baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane sun san ladan da ke cikin kiran sallah da sahun gaba, kuma suka fahimci ba zai yiwu su samu ba sai sun yi ƙuri'a, to da sun tsaya an buga layi an yi ƙuri'a don zaɓen ladan, da an tsaya an yi ƙuri'a don zaɓen sahun farko. To kaga idan wani dalili ya sa ka zo kaga akwai dama a sahun farko amma da gangan sai ka bar shi, to babu shakka kana yi wa kanka ƙoron lada, kamar ba neman lada ya kawo ka masallaci ba. Akwai masu ibada da al'ada, yau ba masu ibada da jin kwaɗayin lada da tsoron azabar Allah ba, kawai sabawa ne, haka ne suka saba suke. In ba haka ba yaushe za ka zo wajen ibada kuma da wani ra'ayi naka, ko wani ya ce shi lallai ga wurin tsayuwarsa, shi ba zai canza wurin tsayuwa ba, da haka sahu ya iso shi a yadda yake. Akwai masu wannan ikon, sahu ya iso shi a yadda yake, don haka ko za a yi raka'a guda in sahu bai iso yadda yake nan ba, shi dai a nan yake. To kaga irin wannan ra'ayin mummunan ra'ayi ne, mai shi ya kamata ya sauka daga kan irin wannan ra'ayi, ya bi addinin Allah yadda yake don ya dace da lada. Allah ya datar da mu. Mala ya ce wa man salla fadhan raka'atan khalfa as-saffi li ghairi udhrin a'ada salatahu. Wanda yayi salla fadhan shi kadai, raka'atan daidai da raka'a ɗaya, khalfa as-saffi a bayan sahu, li ghairi udhrin ba tare da wani uzuri ba, a'ada salatahu ya sake sallarsa. Wanda yayi sallah, kun ga karatun ya dora kenan, shi yasa ban yi magana akan hukuncin sallarsa ba. Yanzu ya rage nasa ko ya bari ko ya ci gaba. Abinda karatun ya ce, wanda ya salla shi kadai raka'atan ko da raka'a ɗaya ce. Kaga wannan ya nuna cewa kenan inda a ce bai samu raka'a ba, da ya zo ya samu ana raka'ar ƙarshe, ana zaman tahiya ko ana sujjada ko ana kaza, to nan ba raka'a, ai ba raka'a, bai samu raka'a ba. To dan yayi wannan dama sallar dama sake yin ta zai gaba ɗaya. To ana maganar wanda ya zo ya riski daidai da raka'a ɗaya, kaga kenan ko dai raka'ar ƙarshe ya samu, ko kuma raka'ar farko ya zo ya kirkiri sahu, aka yi ta da shi, daga baya kuma sai ya tafi ya shiga sahu. Duk wannan shi ma yana cikin wanda za a kira shi ya samu raka'a ɗaya shi kaɗai a bayan sahu. To wanda ya kirkiri sahu shi kaɗai a baya, ya sallaci ko da raka'a ɗaya ce khalfas saffi a bayan sahu, li ghairi udhrin ba tare da uzuri ba. Me uzurin? Shine cikar sahun. A ce sahun ne ya cika, to wannan yana da uzuri. Amma sahun bai cika ba, to ba uzuri. A'ada salatahu, ya sake sallarsa. Malam ya faɗi wannan saboda hadisin da ya tabbata, a hadisin Wabisah ibn Ma'bad cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi ibn Majah, hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani ya yi sallah a bayan sahu shi kadai. Annabi alaihi salatu wassalam ya umarce shi da sake sallah, kuma ya ce la salata limunfaridin khalfa saffi, babu sallah ga wanda ya zama shi kadai a bayan sahu. To abin da ake nufi da babu sallah ga wanda ya zama shi kadai a bayan sahu shine wanda ya zama shi kadai a bayan sahu ba tare da sahun ne ya cika ba, kin shiga yayi ko gaggawa yake ya ki shiga ya tsaya a baya ta da sallarsa. To wannan idan yayi sahunsa bai yi ba, domin tunda shi mai bin liman ne, bai yiwuwa ka bi liman sai idan wato ka haɗu da sahu, sai idan kana bayan liman wato shar'an, a shar'ance, ba bayan liman a haƙiƙa ba, sai idan kana bayan liman a shar'ance. Bayan liman a shar'ance kuma Kamar da za mu zo mu karanta nan gaba, ya danganta da kuɗin wani irin mamu ne. To, kamar yadda muka saba a irin masallatayyarmu, masallaci a bayan liman akwai mutum kamar uku ko huɗu ko biyar ko sama da haka. To, ba za ka cika mamu mai bin liman ba sai idan ka shiga cikin sahu. Idan sahu bai cika ba ka jona, to yanzu ka jona sallah da liman. Idan sahu ya cika ka tada wani a baya, yanzu ka jona da liman. Amma idan sahu bai cika ba sai ka tada sallah a baya, to yanzu a shar'ance baka jona da liman ba, baka riga ka jona ba, domin kamar wayarin ne ai. Don haka zai zama wayar taku bata haɗu ba, domin wannan yana jikin wannan, wannan yana jikin wannan, wannan na jikin wannan, sai an gama cika sannan kuma sai a sake ɗaukan wani. To kai kuma nan bai cika ba sai ka ɗauki wani, to a shar'ance baka tare da su. Shi sa wanda ya tada sallah a wajen masallaci, masallaci bai cika ba, ba shi da sallah, domin a shar'ance baya tare da liman. Wanda ya tada sallah a harabar masallaci, cikin masallaci bai cika ba, ba shi da sallah. Shi sa mataye masu bin masallaci sallah a gidajensu ba su da sallah, ba wanda ya saka su. Ba masallaci ba ne kuma baya ɗaukan hukuncin masallaci. So ba sallar liman ba ce, kuma ba za ta ɗauki hukuncin sallar liman ba wanda yake sallar sahu bai iso shi ba. Jama'a, an fahimci wannan? Da haka wannan shine. Amma abin da aka samu a wani hadisi cewa Annabi sallallahu ya ce halalta masta furjatan aw ishtararta rajulan, to baka nemi wata kafa ka cusu ba ko ka jawo wani ku tsaya a baya, wannan hadisin bai inganta ba. Zance mai inganci, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarci wani da ya je ya makara a cikin mutane a cikin sahu bayan ya cika, ko kuma ya kama wani ya jawo shi baya ya dawo da shi sahun baya ba, saboda wai ya samu abokin tsayawa. Kuma wannan in ka dube shi ta wata fiskar ma'ana ma za ka ga cewa ai ya masa bukulu. Sahun da aka ce in an san abin da ke ciki na daraja ƙuri'a za a yi, eh mana, ƙato bayan ƙato za a yi, inda an san falalar da ke ciki, kuma ka kama mutum ka ja shi ta baya kamar yadda shi kuma safin baya, kuma ka ce sa ka aka yi. So wannan hadisin bai inganta ba. Shi yasa zaka samu a littafin Malikiya suna cewa duk wanda ya zo shi masallaci ya samu sahun gabansa ya cika, ya tada sallarsa a bayan sahu shi kadai, kuma kar ya ja kowa. Me yasa ka ce kuma kar ya ja kowa? Saboda hadisin ka ja wani bai inganta ba. To amma wannan ana magana idan sahu ya cika. In sahu bai cika ba, mutum ya yi sallah a haka, to ya sake sallarsa. To zaka sha mamakin wasun yadda suke yin sallolin. Na taɓa zuwa wani babban masallaci a ƙasan nan, daga cikin manyan masallatai. Abun mamaki, sallah ce, sallan nan da muka yi a wannan masallacin, masallacin katafaren masallaci ne, amma asalin ɗinkakken sahu yana can bai fi sahu uku ba saboda girman masallacin. Amma fa masallacin har ƙarshen samamu ne, har ƙarshen samamu ne. Wani shi kaɗai, wani su biyu, wani ta arewa, wani ta kudu, wani ta kaza, haka kawai duk da mutum ya samu ne ta mamaki. To amma irin masallatan nan ne da Allahul musta'an, ana gina su da girma sosai, a daraja su, a kimanta su, amma ba a raya su da karatu da karantarwa. So masallatan ba a musu karatu, iya sallar ake a tafi. To kaga dama kuma dole a ga in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, yawwa, in ku an ganin to ba a ga da kyau ba. To shine matsalar. Allah ya kyauta. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة، فقمت عن يساره فأخذ برأسي من ورائي فجعلني عن يمينه. متفق عليه. Wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas malam ya kawo shi, ya ce sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, zata lailatin, wata ran da daddare.
Faqumtu an yasarihi, sai na tsaya ta hagu ɗinsa. Fa akhadha bi ra'si min wara'i, sai ya kama kaina ta bayana. Faja'alani an yaminihi, sai ya sanya ni ta damansa. Muttafaqun alai. To tunda yana yaro ne, Abdullahi dan Abbas yana cikin wanda suka ba da labarin kwanansu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana da ummansa, yar uwar mahaifiyarsa Maimuna. To yakan kwana a wajenta. To yana ba mu labarin sallarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da daddare. To yanzu wannan sallar da ya tashi, wala Allah karon farko kenan da ya fara bin ma'aiki alaihi salatu wassalam sallah. To kun ga wani ikon Allah, sai ya zama wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas sai ya zama mana dalili da yake karantar da mu wurin tsayawar mamu yayin da ya kasance shi kadai sai limaminsa. Abdullahi dan Abbas da ya tsaya a hagu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki alaihi salatu wasallam sai ya kama kansa ta baya. To wannan zaka fahimci cewa ta baya ya juya shi, ba ta gabansa ba. E baka juyo mamunka ta gabanka ya yanka sallar kenan. Ba a wucewa ta gaban mai sallah ba. A to in ka dawo da shi ta gabanka ya yanka ta kenan. To ta baya ya zaga da shi sai ya dawo da shi dama. Wannan kuma yana nuna maka cewa farawa da ya yi ta hagu ɗinsa, ta hagu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bai ɓata mashi sallar shi ba. Sai kawai ya juyo da shi ta dama ba tare da ya umarce shi da sake ainihin wato wannan kabbarar ba ko wannan sallar ba. To wannan yana mala yana mana ishara da wurin tsayuwar mamu dangane da limaminsa. Mamu in an yi la'akari da wajen tsayuwarsa tare da limaminsa ya danganta da mamun wane ne. So sai zama surar ta kai sura shida, saboda ya danganta da waye mamun kuma su nawa ne. Ko dai ya zama namiji ne guda ɗaya, kaga namiji guda ɗaya da limami namiji, to shine sai ya tsaya a damar liman sai a yi sallah. Damansa kuma ba a ce ta baya-bayansa ba. Wasu suna cewa ta dama amma ta baya-baya haka ya ɗanyi baya. A'a, ba a yin baya sai idan an fi ɗaya. To yana nan a gefensa ta dama, domin zahirin hadisin faƙumtu an yasarihi fa akhadha bi ra'si min wara'i fa adarani ko fa ja'alani an yaminihi. Na tsaya ta dama da ta hagu da shi, sai ya kama kaina sai ya dawo da ni ta damansa. Wannan yana nuna cewa seti suke, zahirinsa seti suke, abinda za ka fara fahimta kenan. Da haka idan liman da mamu su biyu ne, sawa'un wannan mamun yaro ne ko babba ne, zai tsaya a damansa ne. Ta yiwu sura ta biyu ya zama wannan mamun sun kai su biyu. Idan sun kai su biyu, to za su tsaya a bayan liman ne. Manzala salama wata rana haka Jabir yake ba da labari, shi ma wata rana ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya ta dama, sai wani kuma shi ma matashi ana ce da shi Jabbar ibn Sakhr, sai ya zo sai ya tsaya ta hagu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi sai ya haɗa hannayensa biyu masu albarka, hannun dama ya tura Jabir, hannun hagu ya tura Jabbar, sai ya mai da su bayansa alaihi salatu wassalam. To idan sun kai su biyu sama, to za su tsaya ne a bayan liman. To amma idan su biyun ne, ɗaya zai zama a setin liman, ɗaya kuma zai zama a dama da liman, daman ɗayan kenan, saboda sahun zai ɗauki haramar dama. Sura ta uku, idan sun kai su uku maza, idan sun kai su uku maza, to za a dukkansu suna bayan liman, amma ɗaya yana setin liman, ɗaya yana dama da liman, ɗaya kuma yana hagu da liman, saboda a sa liman a tsakiya.
Wani hadisi ya zo, duk da suna ce bai inganta ba, wani salma yana cewa wasitul imama, ku sanya liman a tsakiya. Kuma wala Allah zai taya shi faɗin Annabi sallama, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, ma'abota mafarki daga cikin wato baligai masu hankali, to su biyo bayana, su zama su ne a bayana. Kaga ulul ahlami wannan yana nuna jam'i ne fiye da biyu, mafi karancinsa uku, sai ce su zama a bayana. To abin da zai fassara maka mutum uku mafi karanci su zama a bayansa shine ya zama a tsakiyarsu. To shi wannan ya zama a tsakiya na bayan, ɗaya ya yi dama, ɗaya kuma ya zama a hagu, zai zama sun sanya liman a tsakiya. Daga nan kuma idan sahu zai ci gaba sai ya ɗora dama, duk wanda ya zo sai ya ɗora dama, duk wanda ya zo sai ya ɗora dama. Ba za a ɗora hagu ba sai dama ta cika, sai a ɗora hagu. Kuma sahun bayansa ma da haka zai fara. Yadda sahun bayan liman ya fara, haka sahun bayan bayan liman zai fara, haka sahun bayan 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 liman haka zai fara, haka sahun bayan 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 liman haka zai fara. Ma'ana ya zama mutum na farko saitin liman zai tsaya, wanda ya zo a bayansa ta dama, wanda ya zo a bayansu ta hagu, wanda ya zo na huɗu sai ya ɗauki dama, daga nan sai a ɗauki dama. Kowane sahu haka za a masa, ba kowa ya kama yadda ya ga dama ba. Ka za ga kan shigo masallacin wani ta arewa dungu, wani ta kudu dungu, wani ta tsakiya, wani kuma ya datsu ma shi ba can ba, shi ba can ba, la ilaha ula'i wala ilaha ula'i. Wannan sura ta uku kenan. To sura ta huɗu ta yiwu ya zama mamun mace ce guda ɗaya. Idan mace ce guda ɗaya za ta tsaya ne a bayan liman. Allahumma illa idan matarsa ce. To in matarsa ce ko muharramarsa ta iya tsayawa a gefensa, matuƙar sun nisanci abin da zai ɓata sallar. Amma in ba matarsa ko muharramarsa ba, to wurin tsayawar ta iya baya ne. Amma in matarsa ce ko muharramarsa ta iya tsayawa ta dama da shi. Sura ta biyar, mai yiwa a ce maza ne da mata, ko namiji ɗaya da mace ɗaya. In namiji ɗaya ne da mace ɗaya, namijin yana daman liman, macen tana bayansu. In maza ne da mata, mazan suna bayan liman, macen tana bayansu, ko ɗaya ce ko su nawa ne, ko su nawa ne. Sura ta shida, idan mata ne fiye da ɗaya suna bayansa. To a iya samun sura ta bakwai, idan liman ɗin mace ce, ya za ta ja mata. Idan liman ɗin mace ce za ta ja mata, to nan kuma za ta tsaya a tsakiya, su kuma za su tana cikin sahu dai kawai, tana tsakiyar sahu, ba gaba za ta yiwu ba, tana tsakiyar sahu ne cikinsu. Da haka za a riƙa sallar idan su ya su ne. To kaga kenan dai kenan mace ba ta jan maza sallah. To matan ma a cikinsu take, matan ma ba a ba ta izinin ta shigo gaba ba. To in maza ne ba, ta shigo gaban da ba a bari mata yi wa mata ba, ko ku ta shiga tsakiyarsu ta ja su sallah. Mace ba ta jan maza sallah, sai dai idan matan take ja sallah kuma da wani ɗan tsoho namiji da shi kuma ya tsaya a baya ya bi su sallar, to wannan babu laifi, sallarsa ta yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, da ya tura ladani gidan Ummu Waraka tana jan mutanensa sallah, kuma ladanin dattijo ne, in ya kira sallah sai ya jira, in sun shiga sai ya tsaya a baya, sai shi ma ya sallarsa ya bi su sallah. Manzo sallama bai hana shi ba. Eh, in an samu tsoho ba matashin ladani ba. وقال إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة وعليكم السكينة والوقار وعليكم السكينة والوقار ولا تسرعوا فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا متفق عليه.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza sami'tumul iqamata, idan kun ji an ta da iqama, famshu ila salati, to ku tafi zuwa sallah, wa alaikumus sakinatu wal waqaru, kuna tare da nutsuwa da kwanciyar hankali. As-sakinatu wal waqar duk ma'anarsu ɗaya, amma ka iya cewa nutsuwa da kwanciyar hankali. Kar ka tafo sallah duk wanda ya ganka ya ga gigitacce, ya ga wanda baya cikin hayyacinsa, ko a guji. Domin idan ka fita baranda ka ga takalmi ɗaya a can ɗaya a can, to me shi a guje shiga, ko ɗaya a kife, to me shi ba a hayyacinsa ya shiga ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku taho masallaci wa alaikumus sakinatu wal waqaru, wato kuna tare da nutsuwa, kuna tare da kwanciyar hankali. Wala tasra'u, ya ce kar ma ku yi sauri, kar ku yi gaggawa, ku tafi a hankali. Fama adraktum fasallu, abin da kuka samu ku sallata. Wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kufce muku ku cika. Muttafaqun alai. To shi kuma wannan hadisin yana isar mana da saƙonni biyu manya-manya. Saƙo na farko shine abin da kowa ya riska na mantukin hadisin, shine a je sallah a cikin nutsuwa, a je sallah a cikin kwanciyar hankali, a nisanci gaugawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana zuwa sallah a ankare. Ya faru a masallacinsa, wani ya shigo masallacin a guje. Bayan an idar, Annabi alaihi salatu wassalam ya ji shi, ya ce waye muna sallah ya shigo a guje? Ya ce ni ne ya ma'aikin Allah. Ya ce to dan me za ka yi haka? Dan me za ka yi haka? Ya ce to kar ka sake, kar ka sake. Sai ya hana shi. Wannan ya nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam baya son wato irin wannan zuwa masallaci ɗin da gaggawa. Kuma duk wanda ya san daɗin sallah da nutsuwa a cikin sallah, to ya san cewa zuwa irin wannan halin to ba zai bai wa mutum damar samun irin khushu'in da ake so a cikin sallah ba. Kuma abin da na faɗa ɗazu, ɗaukan ibada al'ada shi ke kawo irin wannan. Idan ka san cewa aikin lada ne, lada kake nema a wajen Allah subhanahu wataala, to ba abin da ka sa a ranka sai wannan ladan. Amma idan ka ɗauka cewa aikin sauƙi ne, ka je ka an ɗauke maka karatu, an ɗauke ma komai, kawai kana tunanin ka ma za a yi a gama, kuma yanzu shaf shaf za ka yi ka huta, shikenan ka tafi hidimominka. In ka ɗauki sallah haka, to shine za ka dinga famfala gudu, ka samu dai a yi da kai ka huta. Amma in lada ne, to shi ladan Allah subhanahu wataala ana samun sa ne da kyakkyawan niyya, ba da haɗama ake samun sa ba, da kyakkyawar niyya, da kyakkyawan aiki mai tsafta. So ka zo da khushu'i ka samu raka'a ɗaya, ya fi ka zo a guje kai raka'a biyu kana haki, baka ma nutsu ba, ballantana ma ka hararo girman Ubangiji da kake ganawa da shi, ballantana ma ka shiga tadabburi a cikin sallarka, baka ma samu nutsuwar ba. So hadisin yana kiran mu zuwa ga wato nutsuwa yayin tafowa zuwa ga sallah. Kuma sai abu na biyu ya ce abin da kuka samu ku sallata, abin da ya kubce muku ku ciko. To wannan kuma zai nuna maka menene abin da ya wajaba a kanka lokacin da ka rabu da limaminka a sallah, cikowa ko ramawa. To hadisin sai ce fa'atimmu, ku ciko. Don haka kai tsaye hadisin yana nuna maka cewa cikowa ake. Akwai bambanci kuma tsakanin ramawa da cikawa. Domin ramawa abin da ya wuce ne baka samu ba, shi zaka dawo da shi. Amma cikawa kuma abin da ya rage ne na sallar, tunda ka iya sallah ka san ya ake sallah. Abin da ya rage na sallar kenan, kai idan ka samu liman yana sallah an kubce maka da wani abu na raka'a, to yanzu kai abin da ka samu shine farkon sallarka. Kar ka damu da cewa raka'ar ƙarshe ce Sallar isha, don haka liman ya yi karatunta a sirrance, kuma ya yi ta a Fatiha zalla babu sura. Kai kuma in ka ɗauke ta raka'a farko kenan ta zo maka a sirrance kuma ba sura. Karka lissafa wannan. Ai mun karanta a baya cewa liman ya ɗauke ma karatu kan. Ai ya ɗauke ma karatu. A wannan na ƙara nuna maka rashin wajibcin karatun Fatiha akan mamu. Ya ɗauke ma wannan. Haka tunda ya ɗauke maka sha'anin karatu, yanzu kai lissafinka, yanzu kai raka'a ɗaya. Raka'a ɗayan isha ita za ka ƙaddara kai raka'a farko kenan. Raka'a farko ta isha ita kai a hakkinka, ko da a hakkin limaminka ta ƙarshe ce, amma kai a hakkinka ta farko ce. To haka za ka bi da sallar. In biyu ka samu da limaminka, ka yi raka'o'i biyun farko na sallar kenan. Idan limaminka ya yi sallama, shi raka'o'i biyun ƙarshensa ka samu, amma kai a hakkinka na farko ne. Don haka in ka tashi na ƙarshen sallar za ka kawo. An fahimta? Shi sa Malikiya su sai suka haɗa tsakani, suka tafi mazhabu talfiq, suka ce ka haɗa tsakanin cikawa da ramawa. Sai suka ce karama karatu ka cika sallah. Shi karatu karama, ita kuma sallah ka cika, wato shi kuma aiki ka cika, karama karatu ka cika aiki. A sallar magariba zai fito maka sosai. Mutumin da ya sa raka'ar ƙarshe da liman a sallar magariba, to a yanzu bayanin da muka yi, me zai ɗauka shi a sallarsa, a hakkinsa? Raka'ar farko ta magariba, saura masa raka'a nawa? Raka'a biyu, amma yaya suke? Ɗaya a matsayin ta biyu. In ya kawo ɗaya a matsayin ta biyu zai zauna ya tahiya, sai ya tashi kuma sai ya kawo ta ƙarshe, Fatiha zalla. To Malikiya sai suka ce a nan zai rama karatu ne sai kuma ya cika aiki. Me zai rama karatu? Suka ce idan ya tashi raka'a ta biyun zai yi Fatiha da sura a bayyane a matsayin raka'a ta biyu a aiki. So sai ya zo ya zauna sai ya tahiya. In ya yi tahiya sai ya miƙe. Kun ga a aikace cikawa yayi. To amma raka'ar ƙarshe da zai kawo nan kuma sai ya sake Fatiha da sura, sai ya dawo sai ya zauna sai ya tahiya. So a karatu Fatiha da sura a bayyane, so a karatu ramawa yayi, amma a aikace cikawa yayi. Domin inda a aikace ma cikawa ne, to da idan limamin sa ya sallame, idan ya miƙe, inda a aikace ma ramawa ne kai, da me zai yi? Idan ya miƙe biyun zai jera. Eh, tunda abin da ya rasa biyu ne a jere, ba zama tsakaninsu. To da inda a ce aikin ma ramawa ne, to da jera biyun zai yi, ya bayyana karatunsu duka, sannan ya zauna ya yi tahiya. Sai suka ce a'a, ya cika aiki amma ya rama karatu. To zance mai inganci, wannan talfikin, wannan haɗe-haɗen babu dalili a kansa da ya wuce dai wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fa'atimmu. Kaɗai wata riwaya ce da ta zo da faqdu wa ma fatakum faqdu, abin da ya wuce muku faqdu, kurama. Sai wasu suke ganin cewa to ai ga wata riwaya nan ko ga wani hadisi nan ya ce kurama, ga wani nan ya ce ku cika. Sai suka ɗauki ramawa kawai, wasu suka ɗauki cikawa kawai, wasu suka ce to bari mu haɗa tsakanin ramawa da cikawa. Sai aka ce musu a'a, ai babu karo tsakanin faqadu da fa'atimmu a Larabci, tunda al-itmam yana zuwa da ma'anar al-qada. Da haka tunda yakan zo da ma'anar al-qada yana zuwa da ma'anar al-itmam, afwan, al-qada yana zuwa da ma'anar al-itmam. Da haka hadithun fa'atimmu kamar ya fassara faqadu ne. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi naran. Suka ce ai Allah ta'ala da yake labarin Annabi Musa da ya tafi can ƙauyen nan, ya je shi aka ɗauke shi dako na ɗawainiyar gida, aka ba shi mata ya aura, sadakin shine wannan dakon shekaru 8 zuwa 10. Da ya kammala waɗannan shekaru sai Allah ta'ala ya ce falamma qada Musa ajala, Suka ce abin da ake nufi falamma atamma Musa al-ajal, yayin da Musa ya cika wannan wa'adin alkawarin da aka yi na shekarun, sara bi ahlihi, sai ya tafi da iyalinsa. To tunda shi alqada yana zuwa da ma'anar al-itmam, to yanzu idan an ce fa'atimmu a wani wuri, to ma'anarsu ɗaya da faqadu, ma'ana kenan can faqadu din ma fa'atimmun dai ake nufi. Da haka babu karo, duk ma'ana ɗaya ce. Sai suka tafi akan cewa cikawa kawai ake, kuma akan wannan fahimtar muke alhamdulillah, cewa dukkan wanda ya samu wata sallah tare da liman, to abin da ya rage masa na sallah cikowa zai yi ba ramawa zai yi ba. Kuma ina ga kowa ya zama ƙwararre akan al'amarin cikawa. Ana yawan tambaya akai, na samu raka a ƙarshe ta sallar isha, malam yaya zan yi? Na samu raka'a kaza, ya zan yi? Kawai idan kana so ka fahimci abin, ka ɗauki abin da ka samu farkon sallar. Kai abin da ka samu shine farkon sallar a wajenka, tunda ka iya ta to ƙarasa ta. Amin. Wa fi Tirmidhi, malam ya ce a cikin Tirmidhi, idza ata ahadukum as-salata wal Imamu ala halin falyasna' kama yasna'u al-imamu. A cikin sunan Tirmidhi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ata ahadukum as-salata, idan ɗayan ku ya zo sallah masallaci, wal Imamu ala halin, sai ya samu liman yana wani hali, wani hali na aiki, na ayyukan sallah, falyasna kama yasna'u al-imamu, to ya aiwatar da irin abin da limamin yake aiwatarwa. Kaga wannan kusa ce inci 9 akan masu jiran liman in sun shigo masallaci, sai ya tsaya tsegege yana jira, har ma kaji yana ce wani mai alwala, to kai sauri, ina ganin ta ƙarshe ce fa mata yadda tamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce falyasna kama yasna'ul Imam, yayi abin da liman ɗin ke yi. Sujada ƙarshe ce, tahiyar ƙarshe ce, kawai kai kabbara harama ka shiga. Kar ka ga ana tahiya ka tsaya wai kana jira sallama za a yi ko ba sallama za a yi ba, ka yi kabbara ka zauna. Kar ka ga ana sujada ka yi ka lissafa raka'a ƙarshe ce, don haka bari ka ga sallama za su yi ko ba sallama za su yi ba. Wani kuma ma ƙarshe sai ya ta jira sai an yi sallama sai ta da iƙama. Kaga wannan akwai ƙarancin ilimi tare da shi. Sai ka shiga. Ya zo a cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ataitum wa nahnu sujudun fasjudu ma'ana wa la ta'udduha shay'an wa man adraka ar-rak'ata faqad adraka as-salata. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idza ataitum, idan kuka zo, wa nahnu sujudun, alhalin lokacin muna sujada, fasjudu ma'ana, to ku yi sujada tare da mu, wala ta'udduha shay'an, amma kar ku lissafa ta a matsayin komai, tunda an wuce ruku'u, an wuce ruku'u. Kaga in ka samu liman yana sujada, to wannan sujadar ko biyu ka samu da zaman tahiyyarta gaba ɗaya, kar ka lissafa shi a matsayin komai a sallarka. Kamar yadda ba zai amfane ka a raka'a ba, to haka ba zai cutar da kai a ƙari ba. Misalin da za ka zo raka'a ƙarshe ka samu ana sujada, sai kai sujadan nan biyu, aka yi zaman tahiya da kai, sai ka miƙe, ƙaddara sallan nan mai raka'a huɗu ce, raka'a nawa za ka yi? Hudu masu kyau. Kar ka manta idan kai hudun nan naka, kar ka manta da ka yi sujada biyu da liman da zaman tahiya duk a cikin wannan sallar. To kamar yadda ba za ka irga ta a hukuncin sallarka ta fiskar raka'a ka samu wani abu ba, to haka ba za ka irga ta a hukuncin wani abu ya ƙaru da za ka yi masa sujadar rafkanuwa ba. To idan kun same mu muna wani hali na sujada, kuma ku yi sujada tare da mu, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kada ku lissafa wannan sujadar a matsayin komai. Wa man adraka raka'ata, wanda ya riski raka'a, faqad adraka salata, ya riski sallah. Kenan mafhumin sa, idan baka san raka'a ba, baka samu sallah ba. Me bambanci tsakanin wanda ya samu sallah da wanda bai samu sallah ba? Akwai wanda ya samu sallah To hukunce-hukuncenta sun kama shi. Wanda bai samu sallah ba, to hukunce-hukuncenta ba su kama shi ba. Abin nufi, wanda ya samu sallah, to idan akwai rafkanuwa da limamin ya yi, ko a raka'a farko ce ko a raka'a ta biyu, baya nan aka yi amma ya samu raka'ar ƙarshe, to wannan rafkanuwa ta shafe shi. Idan ƙabli ce za a yi da shi, idan ba'adi ce zai jira shi ma sai ya yi sallama ya yi tasa, ko da ku ba a yi rafkanuwar yana nan ba. Wanda bai samu raka'a ba ya zo ana sujjadar ƙarshe da tahiyar ƙarshe, to hukunce-hukuncenta ba su kama shi ba. To idan akwai rafkanuwa a cikin ta ban da shi, idan limaminsa zai tafi ƙabli ba zai tafi ba, zai jira ya shiga fursunan liman, shi ba a sallame shi ba, shi kuma ban da shi za a yi wannan. Sannan idan kuma ba'adi ce aka yi sallama, to zai miƙe an sallame shi, kuma idan ya yi sallama ba zai yi ba'adi ba saboda bai samu sallah ba. Wasu malamai ma suna ganin irin nau'in wannan sallar ta ƙasaru ce ko ta zaman gida, idan bai samu sallah ba to ba ta shafe shi ba. Ma'ana mai yiwa wannan limamin mai cika sallah ne, shi kuma mai ƙasaru ne, da zo sai ya samu sujadar ƙarshe da tahiyar ƙarshe, to da limamin ya yi sallama tunda bai samu sallah ba, to hukuncinta na sallar gida bai kama shi ba, zai iya mai da ita kasarunsa ya kasarunsa. Jama'a an fahimta? To haka wasu malamai suka fahimta, amma wasu malamai musamman malikiya suka ce matakar ka shiga sallah da liman ko tahiya ka samu, in dai sallarsa ta gida ce, to kai ma sallar gida ta kama ka koda ƙasar kake. Allahu alam. To almuhim, idan mutum bai samu raka'a tare da liman ba, to bai samu sallah da hukunce-hukuncenta ba. In ya samu raka'a kuma ya samu. Samun raka'an nan kuma mun sani cewa yana yiwuwa ne da samun ruku'u. Samun ruku'u iri biyu ne. Akwai samun ruku'u kafin a dago, akwai samun ruku'u kafin a ƙulla. Akwai hukunce-hukuncen da suke wucewa da ƙulla da sunkuyawa. Da zarar liman ko mai sallah ya kama gwiwa to sun wuce. Akwai kuma hukunce-hukuncen da ba sa wucewa sai an ɗago, an ɗaga, an ɗago, an ɗaga daga gwiwa. To daga cikin hukunce-hukuncen da ba sa kuɓucewa sai an ɗago daga gwiwa, akwai riskan liman, riskan raka'a ga mamu. Yana riskan raka'a matuƙan limamin bai ɗago ba. Matuƙan limamin bai ɗago ba. Idan ya rinjaya a zuciyarsa cewa limamin bai ɗago ba, to ya samu wannan raka'ar. Abin da ya sa na faɗi haka, akwai limamin da baka gan shi ba, baka ji shi ba, shi kuma saboda ƙwarewa sai ya ɗago ya tsaya yake sami Allahu liman hamida. Kai kuma ka yi kabbara ka tafi, ashe shi tintini a hanya kuka kiliya, kuma sai da ya tsaya ce sami Allahu liman hamida. Kai duk baka san me aka yi ba, wannan hukuncin yana wajen Allah. Da kai a gizatanka mai rinjaye ka samo shi a ruku'u, dan sai da kai ruku'u ka ji sami Allahu liman hamida. To shikenan, kamar yadda muka faɗa a karatu cewa dama kai zaka mai da hankali ne akan kabbarar liman, ba akan ganinsa ba, akan kabbararsa. Don haka kabbararsa farkon alif ɗinsa ta Allahu da ƙarshen rawun ɗinsa ta akbar, da shi ne za ka dinga fara aikinka, da kuma za ka yi la'akari da aikinka kai farawarsa da ƙarewarsa. Malam ya ce babun, sabon babi, salatu ahlil azar. Za mu yi magana akan sallar masu uzuri. Masu uzuri su ne waɗanda suke da gazawa da zuwa da wasu ayyuka na sallah, ko kuma suke da gazawa da zuwa da wasu sharuɗa na sallah, ko dai saboda jinya, ko saboda halin tafiya, ko saboda tsoro. To dukkan waɗannan shari'a tana duba su a matsayin masu uzuri, tare da cewa ba lallai ba ne matafiyi ya zama gazawa ce, Amma shari'a ta dubi irin halin da yake ciki na tsanani, don haka sai ta ɗauke shi mai uzuri. Marar lafiya yana da uzuri a mahangar shari'a a babin sallah. Matafiyi yana da uzuri a mahangar shari'a a babin sallah. Wanda yake cikin tsoro yana da uzuri a mahangar shari'a a babin sallah. Malam ya ce wal maridu yu'fa anhu hudurul jama'a. Marar lafiya ana yafe masa halartar sallar jama'a. Yana daga cikin uzurori da muka lissafa da muka karatu akan sallar jama'a, rashin lafiya. Matukar wannan rashin lafiyar tasa za ta hane shi zuwa sallar gaba ɗaya, ko kuma ko da zai je amma zai je a cikin tsananin wahala. Mu dinga sanin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana son mu bauta masa da iya ƙoƙarin da muke da shi. Kada mu sa lalaci a cikin bautar Allah subhanahu wataala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da jinya ta hana shi zuwa masallaci sallah. Yayi umarni da Sayyidina Abubakar ya ja mutane sallah. Sayyidina Abubakar ya fara jan mutane sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ji ciwo ya ɗan ɗaga masa. Sai yayi umarni, sai gashi aka cicciɓo shi, aka zo da shi masallaci da jin ɗan wannan sauƙin. Sai ya ga cewa ba zai bar wannan damar ta kubuce masa ba, zai zo masallaci. Tare da cewa uzuri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya bai zo masallacin ba, domin duk jinyar da sai an cicciɓo ka an zo da kai masallaci, to idan baka zo ba ma to baka yi kuskure ba, saboda kana da uzuri. Haka cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce muna halartar sallar jama'a, babu wanda yake fashi sai wanda muke masa kallon munafiki, ko munafikin ma tacaccen munafiki. Daga cikinmu akwai mutumin da ake iya tangire giransa a ɗauko shi tsakanin katata guda biyu a kawo shi masallaci don ya yi sallah. Wannan yana nuna maka ƙoƙarin masu tsoron Allah, ƙoƙarin masu imani wajen su ga sun kwatanta bautawa Allah Maɗaukakin sarki da ƙoƙarin da suke da shi. To kar mutum ya sa lalaci. Amma idan kana da uzuri, to uzurinka ya hukunta maka cewa ka iya fashin zuwa. Idan wannan jinyar ta kai ta hana ka zuwa kwata-kwata ba za ka iya ba, ko kuma za ka zo ɗin amma a cikin wahala ka koma a cikin wahala. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usr. Allah yana son ku da sauƙi, Allah baya nufin ku da ku sha wahala. An gina addinin Allah akan sauƙi, don haka sai ka haƙura, ba sai ka zo masallaci ba saboda wannan uzuri na jinya. Amma idan mutum lafiyarsa kalau kenan, idan mutum lafiyarsa kalau ba shi da uzuri, sai dai idan wani uzurin daban kuma amma ba na jinya ba. Malam ya ce wa idza kana al-qiyamu yazidu fi maradihi salla jalisan, fa in lam yutiq fa ala janbihi, liqawli an-nabi sallallahu alayhi wa sallama li Imran ibn Husayn: salli qa'iman, fa in lam tastati' fa qa'idan, fa in lam tastati' fa ala janbin. Rawahu al-Bukhari. Malam ya ce idan tsayuwar yazidu fi maradihi za ta ƙara jinyarsa, ƙarin jinya ko ba zai iya ba, ko za ta haifar da jinyar. Yanzu a zaune ba matsala, amma in ya tsaya zai yi hajijiya. Kaga a zaune baya jin hajijiyar, amma in ya tsaya zai hajijiya. Kaga kenan jinyar za ta faru in ya tsaya, ko kuma za ta ƙaru in ya tsaya, ko kuma ba zai iya tsayawar ba kwata-kwata. To wannan sallah jalisan, ya sallah a zaune. Fa in lam yutiq, idan ba zai iya a zaunen ba ma, fa ala janbihi, to ya kwanta a kuibinsa, ya kwanta a gefensa na dama. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam li Imran ibn Husayn, saboda faɗin Annabi sallama ga sahabi Imran ibn Husayn da ya koka ciwon basir, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da shi: salli qa'iman, kai ƙoƙari kai sallar a tsaye. Fa in lam tastati' fa qa'idan, idan ba za ka iya a tsaye ba kai a zaune. Fa in lam tastati' fa ala janbin, idan ba za ka iya ba to kai a kwance. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin.
Sauran abubuwan da suka shafi wannan matsala sai idan Allah ya kai mu karatu na gaba. Abinda muka yi na daidai, Ubangiji Allah ka tara mu a cikin ladansa. Abinda na yi kuskure, Ubangiji ina roƙon ka gafara da afuwa. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.